Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu wanda yake kawo muku labarai ta harshen Hausa ta inda zai faɗakantar da ku, ilmantar da ku, gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin Goro kashi na 5. Ina kwance ina ta kallon Inno tana haɗa kan abubuwan da suke ɗakin. Nura ne ya shigo ya karɓa wannan sannan ya fita da su. Kama ni ta yi ta lulluɓa min wani babban mayafi muka fito. A hankali nake tafiya cikin wani yanayi mara daɗi da ba zan iya tantancewa ba. Har muka isa gaban motar da ban taɓa ganin irinta ba. Soja ne ya buɗe mana gidan. Gidan baya muka shiga, ya rufe sannan muka ɗauki hanyar ƙauyenmu. Kasancewar motar rufe take ruf da baƙin gilashi, hakan ya hana mutanen gari kallon mu. Sai dai na lura duk inda muka bi sai an bi mu da kallo. A ƙofar gida ya ajiye mu. Inno ta sake jan mayafinta, ta kare mun fuskata sosai ta fito da ni. Mata ne a tsaitsaye kowacce ta fito jin mota. Da sauri Inno ta ja hannuna muka shige gida, tana hararar su. Muna shiga matan gidanmu suka taso, kowa yana min sannu wadda ta kasance da biyu. Ɗaki Inno ta tura ni ta dawo wajensu, tana amsa gaisuwar da suke min ta munafurci da gulma. Sun ɗan jima ina jiyo sautin karaɗinsu har suka watse, daga nan bacci ya ɗauke ni, ban sake sanin me yake faruwa ba. A ɓangaren gidan mai gari kuwa ya aika aka kirawo su Baba da Daɗi. Inno na jin hakan ta rufo ni a ɗaki, ta yafa mayafinta ta bi su. Baba bai isa ya hana ta ba, sai dai babu yadda ya iya. Suna zuwa Daɗi ma yana zuwa, cikin shigar fararen kaya manya. Cikin girmamawa suka gaisa gaba ɗaya. Inno ta maƙale a gefe tana jiran ta ji dalilin kiran. Abin da ya sa na tara ku a nan, mai gari ya soma. Maganar da muka yi akan yaron nan da kuma alfarmar da shi Alhaji ya nema ta a yi komai a kwana 2. Ina ganin abu ɗaya da za mu yi wa 'yarmu shine aure, don babu wani mutum a kaf ƙauyen nan da zai karɓi aurenta. Don haka ta taɓa faruwa a baya. A ƙarshe saboda yadda yaran gari suka sako ita yarinyar a gaba, ya sa ta aikata abin da duk bai yi mana daɗi ba. Shi ya sa muka yanke hukuncin idan hakan ta sake faruwa, to duk wanda aka tabbatar da ya aikata hakan za a aura masa yarinyar. Gaskiya ne, duk suka amsa cikin gamsuwa. To yanzu Alhaji idan ka shirya sai a gabatar da komai a nan. A shirye nake ranka ya daɗe, duk abin da ake buƙata sai a sanar da ni. Gaskiya ina da ja wallahi, maganar Inno ta katse su. Ina da ja mai gari, ya kamata a ce a matsayina na uwar 'yar nan an yi shawara da ni, amma a ce kawai a yanke hukuncin yi mata aure babu izini na, yarinyar da dududu nawa take, gaskiya ni ban yarda ba. Da tsananin mamaki suka kalle ta, babu uwa ɗaya a ƙauyen nan kaf da irin hakan za ta faru har ta tsaya jayayya, kamar ba ta san kalar wulaƙancin da yarinyar za ta fuskanta ba. Menene dalilinki na ƙin yadda da abin da muka zo da shi? Mai gari ya wurgo mata tambaya. Allah ya taimake ka, ni dai kawai bana so ne, ban yarda a yi mata aure yanzu ba. Batun maganar mutane kuwa su yi ta yi, zan san yadda zan ɓullo musu. Ka ji abin da mai ɗakinka ta ce Malam Ayuba, har nan dai ‘yar nan dai ‘yarku ce, ku kuka haife ta. Duk soyayyar da za mu nuna mata ba kamar wadda kuke yi mata ba. Menene ra'ayinka a kai? Ranka ya daɗe, ni dai na amince da maganar auren, ina ganin hakan shine a kawai sauƙi. Ya faɗa ba tare da ya kalli ɓangaren Inno ba, don ya san idan ya yarda suka haɗa ido da ita ba za ta bari ya aikata zaɓin zuciyarsa ba. Sauran 'yan uwan yarinyar, shin kun amince ko kuwa? Mun amince. Masha Allah, to ke sai ki yi haƙuri, dama aure a hannun iyaye maza yake. Alhaji bismillah. Matsowa Daɗi ya sake yi, ya zura hannu a aljihunsa ya ciro kuɗi, alama ya yi wa da direbansa ya fito da sauran kayan da ke but ɗin. Ganin haka ya sa Inno fashewa da kuka, ta yi saurin faɗawa gidan mai gari. Bisa ga shaidu da wakilan kowanne ɓangare aka shiga gabatar da ɗaurin auren da ya zamo tsanin farko na duk wata rayuwa da Aminatu za ta taka a gaba.
Cikin dare ta kasa bacci, babu abin da take sai juyi, bata san yadda za ta yi ba. Idan har auren nan na nufin katanga da cikar burinta, za ta iya komai a kai. Duk da babu wanda ya san abin da ya faru sai mutane uku kacal a duniyan nan, amma ba za ta bari damar ta ta ƙarshe ta ƙwace mata ba, wanda auren nan yana nufin rugujewar komai. Har aka yi asuba tana bitar abu ɗaya, bata jira gari ya gama haske ba, ta tashi Aminatu ta bata kunu. Ta ɓallo mata magungunanta ta bata, sannan ta ɗauki 'yar ƙaramar purse ɗinta da mayafinta ta fice daga gidan. Tafiya mai nisan gaske tsakanin ƙauyen nasu da wanda ke maƙwabtaka da su. Sanda ta isa gari ya yi haske sosai, mutum ɗaya jallin jal da ta san sirrinta, sirrin da yake shirin zama tarihi idan har ta aminta da wannan auren. Wajenta ta zo don samun mafita. Da sallama ta shiga gidan, duk matan gidan suka kalle ta cike da mamakin wannan zuwan nata da sassafe haka. Gaishe su ta yi a tsaitsaye, bata damu da irin kallon da suke mata ba, ta faɗa ɗakin wadda ta zo wajenta. "Akwai matsala kenan," ta faɗa tana kallon ta har ta ƙaraso ciki. "Ita ce ta taso da ni. Ina cikin matsala wallahi Harira, ban san ya zan yi ba." "Lallai ai na ga alama. Me ya faru hala? Ko dai wani abin ya samu 'yar mutane ne?" Kusan haka. Ta cire mayafinta ta zauna gefen gadon, sannan ta shiga bata labarin komai. Ajiyar zuciya Harira ta sauke bayan ta gama sauraron ta. "Ke ma dai Inno kin yi sakaci, bayan kin san dalilinmu da ƙudurinmu a nan gaba, amma kika yi sakaci da yarinyar mutane har wannan abin ya faru da ita. Kina ganin za su yarda ne su ƙyale mu duk ranar da gaskiya ta fito bayan irin riƙon da suka yi wa namu ɗan? Duk na yi da na sani wallahi, zuciya ce ta ɗebe ni, amma yanzu na gano kuskure na. Ki taimaka min ni dai da shawara yadda za a yi da auren nan. Idan yaron nan ya ɗauke ta suka bar ƙauyen nan, kina ganin zai sake dawowa da ita ne? Gaskiya dai gashi kin ce an riga an ɗaura auren." "An ɗaura wallahi." "To mafita ɗaya ce gaskiya idan za ki iya. Zan yi koma menene idan akan ɗana ne." Murmushi Harira ta yi ta matso kusa da ita. Kamar kayan wanki haka suka fito da shi. A kwana biyun da ya yi duk ya yi baƙi, ya rame sosai kamar ba shi ba. Kau da kai Daddy ya yi daga kallonsa. Sun riga sun fito a shirye za su tafi. Dada kawai za a bari, ita ma don ta ce babu inda za ta ne. Gashi ba zai iya musu da ita ba. Su Ja'afar kuwa tuni suka tsufa a can, sai dai Daddy ya ja musu kunne akan maganar, baya son kowa ya ji har sai ya dawo da kansa zai sanar da su. ATM card ya ciro ya wurga masa, sai mukullayen gidan. "Gashi nan, tunda kalar rayuwar da ka zaɓa ma kanka kenan." Da sauri ya kalli Daddyn, sanin hakan me yake nufi ne yasa ya hau roƙonsa. "Daddy, don Allah ka tsaya ka saurare ni, wallahi ban aikata abin da ake zargina da shi ba." Da wani mugun kallo ya dube shi. "Ni sa'anka ne Faruk, ko ka fara shaye-shayen ne dai da gaske? Wallahi ban taɓa shan komai ba, ka saurare ni kai dai na yi maka bayani, wallahi ba ni da laifin komai." "You must be a fool. Na ce ba ka da hankali sam. Idan har kana ganin zan tsaya sauraron ka bayan da kanka ka ba ma wani ya matsa, ba wani ya matsa bakinka ba, ka ba da amsar laifinka a gaban kowa, sannan yanzu ka zo min da wani banzan zancen ka, to ka yi ƙarya wallahi." Riƙo ƙafafunsa ya yi da sauri yana sake sakin kuka. "Wallahi ban aikata ba, ban san me ya hau kaina ba na amsa. Don Allah Daddy kar ku yi min haka." Bige hannunsa ya yi ya janye ƙafarsa yana matsawa. "Idan ka gama haukan naka za mu wuce." "Daddy, ka taimaka min, maganar karatu na fa don Allah." "Wallahi ban aikata abin da kake tunani ba, taimakonta kawai na yi, wanda na ɗauke ta tamkar Amal." Tsaki Daddy ya ja, ya gaji da jin wannan shirmen nasa, ba shi da lokacin da zai ƙara ɓatawa ya saurare shi. Duk wata hujja tasa ba ta da amfani tunda bai kawo ta a lokacin da ya kamata ba. Ko a gaban alkali ne, to tabbas ya tabbata mai laifi tunda har ya yi saurin amsawa. Duban shi ya yi, baya so ya karya masa zuciya, saboda haka ya nuna shi da hannunsa. "Kai, yanzu ai na gama da kai. Ba zan iya tsayawa sauraron shirmanka ba. Maganar karatu kuwa, in kana so za ka iya neman admission ka soma karatun a nan. Kar dai ka manta akwai responsibilities na matarka a kanka, so you have to be very careful." Hannu ya watsa baya ya juya.
Cikin takun ƙasaita ya faɗa mota. Amal ce suka fito da Dada tana kuka sosai akan dole ba za ta tafi ba. Da sauri ya rarrafa gaban Dadan yana sakin kuka mai tsuma rai. "Dada, ki yi min rai don Allah, Daddy ya ɗau zafi sosai." Ya ƙi saurara ta. Ɗago shi ta yi ta buɗe ƙofar falon ta tura shi ciki ta rufe. Motar ta nufa riƙe da hannun Amal. Daddy na ganin haka ya fito. "Ka bar ta ta zauna tare da ni har zuwa lokacin da za a yi resuming makarantar su, sai a zo a tafi da ita don Allah." "Duk yadda kika ce haka za a yi, mu za mu wuce. Allah ya kiyaye hanya, ka ƙara nazari akan hukuncin da ka yanke wa babana, duk abin da ka shirya sai ka sanar mun a waya." "Shi kenan insha Allah." Matsawa baya suka yi, motocin suka fice ɗaya bayan ɗaya. Ajiyar zuciya ta sauke ta kama hannun Amal suka juya ciki. Kaiwa kawai yake da komowa a tsakiyar falon, yana jin an buɗe ya yi wajenta da sauri, ya faɗa jikinta yana sakin kuka. Bata hana shi ba, ta san zuciyarsa a cakushe take, kukan kaɗai zai rage masa raɗaɗin da yake ji. Ya ɗau lokaci sosai yana kokawa da zuciyarsa, yana jin kamar ya haɗiye ta ya huta da raɗaɗin da zafin da take masa. A hankali ta fara sanyi sakamakon addu'ar da ya ji Dadan na tofa masa. Da sauri shi ma ya kama yana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sosai hakan ya yi masa tasiri ƙwarai. Zamewa ya yi ya zauna a kan tiles yana sauke kansa ƙasa. "Babana, tashi ka shiga ka yi wanka ka gyara jikinka. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi, kuma komai zai waiware cikin ruwan sanyi. Ka ci gaba da addu'a." Bai Musa ba, illa miƙewa da yayi yana nufar ɗakinsa cikin tafiyar da ta fi kama da wanda ya kwanta jinya mai tsawo. Ina kwance yau ma kamar koyaushe, tun barowar mu asibiti ba na iya aiwatar da komai sai abin da Inno ta ce. Komai yi min ake, abinci ma sai ta bani a baki. Shigowa ta yi tana tura ƙyauren ɗakin namu. Gefen da muke ajiye kayanmu ni da su Karime ta nufa. Ta jawo ledar kayana ta fita da su. Set uku ne an wanke su, sai hijabi ɗaya da mayafi yelo. Wata ledar sabuwa da alamun ita ta shigo da ita, ta buɗe ta zuba kayan. Takalmina guda ɗaya samfarin sukwal. Ta jawo shi ma ta saka min, sai ɗan kunne da sarƙa, duk su ma na sallata ne. Ina kallon ta har tab ta gama tana jan tsaki. "Tashi ki je ki watsa ruwa maza." Miƙewa na yi na amsa da to, na nufi bayin da ke tsakar gidanmu. Su Hanne na gani na da su Karime. Sun ci kwalliya sun sa sababbin kayansu na sallah. Kamar na tsaya yi musu magana, sai kuma na fasa na shiga wankan. Mintuna kaɗan na fito na sake wucewa na shige ɗaki. Da hannu Inna ta nuna min kayan da ke ajiye a gefen tabarmar ɗakin. Ɗauka na yi na saka na koma na zauna ina tunanin inda za mu ake ta wannan shirin. Fita ta yi ta bar ni a nan, ina ta jiyo hayaniyar yaran gidan sama-sama. Da gudu na ji Karime ta shigo gidan tana kiran Inno. "Ga motar can ta zo Inno." Na ji mai bakin aku. Ta katse tana hararta. Mamaki ne ya kama ni, yau Inna ce ke cewa Karime mai bakin aku? Lallai ba ƙaramin ɓacin rai take ciki ba. Shigowarta ɗakin ne ya sa na yi saurin kallonta. "Tashi maza ku kama hanya, saura in ji ko in gani. Ba daɗewa za ki yi ba za ki dawo." Da sauri na ce, "Ina za ni Inna?" "Ban sani ba, tashi na ce ki wuce suna jiran ki." Tashi ne jiki a sanyaye na fita tsakar gidan. Yalwati da babar su Hanne na gani na tsaye duk sun sha lulluɓi. Kamo ni suka yi muka nufi ƙofar fita daga gidan. Motar da ke ajiye a waje aka buɗe mana muka shiga. Sai a lokacin na ga Hanne da Karime a gaba. Ajiyar zuciya na yi na ɗan ji sauƙi tunda ba ni kaɗai ba ce. Ina ji aka tashi motar muka ɗau hanya. Wannan tafiyar tana ɗaya daga cikin shafukan rayuwata da ba zan taɓa mantawa ba. Tafiya kaɗan muka yi muka iso gidan. Da mamaki nake kallon gidan, gidan da nake da muradin zuwa a koyaushe. Murna na hau yi, Yalwati ta yi saurin hararata. Da sauri na nutsu, aka buɗe mana bayan motar da ta gama daidaita a harabar gidan da nake wa kallon aljannar duniya. Tsallen murna su Karime suka hau yi, Yalwati da ta daka musu tsawa. Sum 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 suka dawo bayanta suka maƙale ƙofar da ke kallon mu wanda ya kawo mu ya nuna mana. "Bismillah, Hajiya na ciki ai."
Sake riƙe ni gam suka yi muka nufi ƙofar. Kafin mu ƙarasa aka buɗo ƙofar aka fito. Matar nan ce ta asibiti, da fara'a ta tarbe mu ta yi mana iso cikin falon. Wani irin azababben sanyi mai haɗe da sanyayyen ƙamshi ya kai wa ƙafofin hancinmu ziyara. Ina kallon babar su Hanne na sake buɗe ƙofofin hancinta sosai tana shaƙar iskar da ta yi mana maraba. Duk muka raɓe a ƙasa ni da su Karime. Aka shiga gaisawa cikin mutuntawa. Ni dai ina ta son kallon ko'ina a falon, amma babu dama saboda yadda Yalwati ke ƙara rufa min fuskata. Ban san dalilin da yasa take min hakan ba. Bayan na ga su Karime da Hanne an bar su suna ta shan kallon su, ina ta hasashen ina ma ni ce na more kallon nan. Can na ƙurawa ƙatotuwar talabijin ɗin da ke girke a bango ido ta cikin mayafin, duk da ba wani sosai nake gani ba. Wasu mutum biyu, babba da 'yar matashiya, suka shigo ɗauke da manya-manyan farantai. Ina kallo suka dire gabanmu, aka sake gaisawa sannan suka juya suka fice. "Bismillah, ga abinci," matar ta faɗa tana nuna wa su Yalwati kwanukan da aka jera a gabanmu, wanda tuni ƙamshin ya fara sawa na manta yanayin da na baro. Ina ji na kamar babu sauran damuwa ko takura a cikin rayuwata. Kamar su Yalwati ba za su ci abincin nan ba. Ina ta addu'a har sai dai da na ji matar ta sake musu magana, sannan suka sauko kowa ta hau ɗiba. Dan dama na san kawai kara suka yi, wanda ni sam ban san su da ita ba. Amal ta buɗe murya tana ƙwala mata kira, da sauri ta shigo, turis ta yi ganin baƙi ta ƙi ƙarasowa. "Ƙaraso mana kika tsaya," shigowa ta yi tana sake kallon mu. "Ga ƙawarki nan, riƙe ta ku shiga ciki." Hannuna ta kama muka bar falon, mayafin na cire muna yin gaba. Kallo na ta yi ta ce, "La Aminatu." "Na'am," na ce mata ina murmushi. "Yaushe kika zo?" "Yanzu muka zo." "Nan ne gidanku ashe?" Ɗaga min kai ta yi, "Zo mu je ki ga ɗakina." Da sauri na bi ta muka shiga ɗakin nata. Ɗan ƙaramin gado sai single wardrobe da toilet. Kan gadon muka faɗa muka saki dariya a tare. "Ɗakin ki mai kyau," na ce ina kallon ko'ina. A raina ina raya dama nawa ne. "Thanks," ta amsa tana murmushi. "Bari na kawo miki chocolate ɗin da ya Faruk ya siya min." Ta fita da sauri, tashi ne na buɗe ƙofar toilet ɗin. Tsayawa na ina kallon mamaki, ban san ina ne nan ba, na dai ga alamun akwai ruwa a ciki. Rufewa na yi na koma gadon na hau, na miƙe ƙafata ina murmushi. A raina na shiga raya dama ɗakina ne, dama na more. Ɗakin Faruk ta nufa tana ƙwala masa kira. Yana zaune da waya a hannunsa suna magana da Ja'afar ta shigo. Kallonta ya yi ya mata alamar ta yi masa shiru. Tura bakinta ta yi ta nufi inda ta bar kayan chocolate ɗin nata ta ɗauka. Har za ta fita sai kuma ta dawo ta tsaya a gabansa tana dariya. "Ƙawata Amina ce ta zo, tana ɗakina." A ɗan rikice ya kalle ta, "Ina zuwa, zan kira ka. Me kika ce? Su waye suka zo?" Ya faɗa yana miƙewa. "Ƙawata Aminatu." Da sauri ya dafa kansa, da gaske kenan an yi aure. Wani irin yar yaji tun daga kansa har tafin ƙafarsa. Tunanin kalmar auren kaɗai na sa shi a wani yanayi. Ashe da gaske Daddy yake masa, kwata-kwata yarinyar nawa take da har za a yi mata aure? Gaban mirror ɗin ɗakin ya isa yana kallon kansa. He is too young for that. Idan bai manta ba, next month zai cika 22 years cif. To masu sauraro, lokaci ya ƙarato, sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.